Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To likita, kusan tambayar mu ta ƙarshe dangane da ita wannan cuta ta sikila shine, ko akwai wata dangantaka tsakanin ita wannan cuta da wasu cututtuka misali?
To, ita cutan sikila sai mu ce kusan dai ba ta da wata kai tsaye da wasu cututtuka.
Dangantaka da wata cuta.
Amma misali kamar yadda na yi batun malaria da kuma ƙila kamuwa da ƙwayoyin cuta, to zai zama kamar za ta iya zama tana da alaƙa da wasu cututtuka, ko kuma ya zama ta ɗan, me zan ce kenan, wato sanadiyyar ita sikila ɗin, wato wasu cututtuka sun shigo.
Haka ne. Eh. Eh. To. Eh. Eh. To, sabida ƙila ƙarancin ƙarfin garkuwar jiki.
Yauwa, to dalilin irin waɗannan abubuwan za a iya samun irin wannan.
Aha. Haka ne.
To kamar misali in muka kalli ita malaria kamar yadda na yi bayani, kaga kamar in muka ce malaria to akwai magana biyu, cewa wasu suna ganin cewa malaria tana iya kama masu cutan, wasu kuma suna ganin a'a, malaria ba ta cika kama su ba.
Eh. To.
So amma kuma kowane muka ɗauka dai to zai iya faruwa.
To. Eh.
Misali in muka ɗauki cewa suna iya kamuwa da malaria, saboda yankunan da muke zaune akwai sauro. To sauron kuma yana cizon kowa ne.
Haka ne. Eh.
To tunda kowa yana cizon kowa, su ma zai iya cizon su. So abin da ke faruwa shine ita malaria lokacin da ta ciji mutum to tana shiga jikin mutum ne, sai zama ta ɗauki lokaci kafin ta riƙa lalata ƙwayoyin cuta, ƙwayoyin jini.
Haka. Eh. Haka. To. Hawan jini. Eh.
To lokacin da kuma ƙila kafin ta ɗauki wannan lokacin, to su kuma dama ƙwayoyin jini ɗin dama lokacin lalacewansu ya riga ya yi.
Sun Subhanallah, sun samu rauni.
To dama sai zama kamar za su lalace tare da,
Taimakon ƙwayoyin malaria.
yawwa, sai zama su malaria ɗin sai zama ba su da tasiri sosai akan mutum.
Hmm.
So amma kuma akwai yiwuwar cewa idan malaria ta kama shi yaron misali sosai, to zai iya yiwuwa kamar sai zama yanzu maimakon ƙwayoyin cutan shi misali wasu jini ƙwayoyin jinin su mutu, to sai yanzu ya zama da yawa sun mutu.
Haka ne. Eh, eh. Eh.
To kaga in sun mutu, kaga yanzu ita malaria ta yi tasiri zuwa ga ita cutan ƙanjamau ɗin, wanda za ka ga musamman shine yana ɗaya daga cikin dalilin da yake sa a ƙara wa masu sikila jini.
Subhanallah. Eh. Ƙwarai. Haka ne. To.
Za ka ga ana yawan ƙara musu jini kusan duk lokaci bayan lokaci, to ana ƙara musu jini.
Eh. Haka ne.
To za ka ga musamman shi ita wannan illan malariyan ce, tunda tana taimakawa wajen lalata jinin.
Haka ne. To, eh. Jini, haka ne.
To so kaga kaman akwai alaƙa kenan.
Hmm. Haka ne.
So kuma kamar shawarwarin da na ba da a baya cewa na shan ruwa da sauransu zai taimaka wajen hana su lalacewan jini ɗin gaba ɗaya.
Eh.
To sai ya zama jinin yana nan kuma bai abun nan ba.
Haka. Haka ne.
To sannan kuma idan muka kalli kamar infections da muka ce, mafi yawa masu cutar sikila za ka ga suna da ɗan raunin garkuwan jiki.
Eh. To, shine infection ɗin kenan.
Eh, shi infection shine wato kamuwa da ƙwayoyin cuta kenan.
Aha, na'am.
Wato ya zama ƙwayoyin cuta sun samu galaba akan garkuwan jiki.
Garkuwar jiki, haka ne.
To su masu sikila to za ka ga suna fama da raunin garkuwan jiki.
Eh. Yawan. To.
To saboda yanayin jini ɗin, saboda ɓangare na me yake da suna, ɓangare na garkuwan jiki akwai jini a ciki wanda zai taimaka ya yaƙi ƙwayoyin cuta.
Eh.
To lokacin da ya zama dama jinin bai isa ba da sauransu, to sai ya zama garkuwan jikin ta yi rauni.
Haka ne. Hmm.
To sai ya zama nan da nan suna iya kamuwa da cututtuka, cututtuka wanda kamar misali mura da sauran ƙwayoyin cuta dai wanda za a iya kamuwa da su.
Allah sarki. Haka. Eh. Haka ne.
Wanda kamar communicable disease kamar amai da gudawa da sauran abun nan.
Eh. Eh, abubuwa dai virus ƙila.
Yauwa, abubuwa da yawa wanda ƙila ban na manta ma ban kawo shi ba.
Haka ne.
Kamar misali yana da kyau yaran da aka fahimci suna da irin wannan, to a yi ƙoƙari a yi musu alluran rigakafi.
Hmm. Eh. To, eh.
Na manta ban kawo wannan ba.
Eh, shi ma yana daga cikin shawarwari kenan wanda za a ba wanda ke ɗauke da shi.
Shi ma yauwa, yauwa, tun da ka ga shi
Eh.
alluran rigakafi suna taimakawa garkuwan jiki sosai. To sai zama ɗaya daga cikin abin da za a yi musu shine ya zama an taimakawa garkuwan jiki, wato ya zama duk routine immunization da muke da su, wato
Gaskiya ne. Eh. Eh.
allurorin rigakafi na yau da kullum, ya zama duk an yi musu.
Eh.
To zai taimaka sosai wajen kiyaye ita garkuwar jiki ɗin, sannan kuma ya kiyaye su daga kamuwa da cututtuka na Na yau da gobe ko kuma wasu cututtukan da za su iya kama su ya zama sun yi galaba a kansu.
Haka ne.
So wannan su ne dai kaman wasu daga cikin cututtukan da za su iya kama ko kuma suke da alaƙa da cuta ɗin.
Haka ne. Shi alaƙa da ita wannan cuta ta sikila, eh.
Na'am.
To likita, muna godiya sosai bisa wannan bayanai ko kuma ƙarashin bayani kan abin da ya shafi cutar sikila.
To insha Allah.
Masu kallon mu, kusan a nan ne muka kawo ƙarshen shi ita bayani dangane da ita wannan cuta ta sikila. Wanda suke tare da ita muna musu addu'ar Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsu. Wanda kuma ba su kamu, muna fata wannan shawarwari da aka bayar za su yi ƙoƙari don kiyaye yaɗa ta. Su ma wanda suke ɗauke da ita, shawarwari sun gabata wanda zai taimaka musu a rayuwarsu insha Allah. Kusa yanzu za mu shiga wani shiri ɗin na daban ko kuma wani maudu'i daban wanda shi ne mutane ana yawan fama da shi wannan ciwo ɗin, wato hawan jini. To likita zai mana bayani shin me shi wannan hawan jini kuma me yake kawo shi, ya za a yi a guje shi kuma a magance shi idan an samu ko kuma an kamu da shi. To likita, ni da masu kallon mu za mu so mu ji shi an ce hawan jini me ake nufi ne?
To,
Na'am.
hawan jini shine kaman hawan jini, ban san ya zan kira shi da Hausa, yana da ɗan wahalan fahimta.
Eh. Haka.
Amma bari in ɗauke shi ta wata hanya, shine cewa idan aka ce hawan jini shine a turanci ake cewa hypertension.
To.
Hypertension. So idan aka ce hawan jini a Hausa, ko kuma abin da ake so a ce shine akwai abubuwa biyu da ke faruwa a hypertension, shine wato ya zama zuciya tana buga jini kuma yana zagayawa cikin hanyoyin jini.
Eh. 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 To. Eh.
So sannan yauwa, zuwa ya isa kowane ɓangaren sassan jiki.
Bisa sassan jiki kenan. Haka. Eh.
So lokacin da ya kasance akwai yawan jini a jikin mutum ko kuma zuciya tana bugawa da ƙarfi.
Eh. To. Kamar mutum ya yi gudu ɗin nan haka ko ya tsorata.
Yauwa, misali, yauwa, zuciya tana bugawa da ƙarfi. So tana fitar da jinin da ƙarfi.
Eh.
To lokacin da yake zagayawa a jiki, to zai zagaya da ƙarfi ne.
Ikon Allah.
So wannan shi ne kamar za a ce hypertension.
Mhm.
Wato ya zama lokacin da jini zuciya take bugawa da ƙarfi, ya zama kuma yana zagayawa a cikin jiki, kuma wannan ƙarfin da zuciyan take bugawa da shi, to sai ya zama ya yi ƙarfi sosai.
Haka. Eh. To.
So wannan shine hawan jini.
Kusan hawan jini kenan.
To sannan kuma akwai wani ɓangare gudan, shine misali zuciya zai yi tana bugawa daidai gwargwado ko kuma daidai yadda ya kamata ta buga.
Mhm. Eh.
So amma kuma sai kasance su kuma hanyoyin jini wanda jini yake zagayawa a ciki sai zama sun ɗan takure.
Eh. Eh. To.
So kaga misali lokacin da kamar misali in muka ɗauki ko da pipe ne na ruwa ko famfo, in yana zuwa da ƙarfi, to idan lokacin da ka takure shi, so kaga ƙarfin ruwan da ke fita kaga zai ƙara ƙarfi.
Eh. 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 To.
Ƙarfin ruwan da ke fita kaga zai ƙara ƙarfi. So wannan shine kamar abin da za a ce wa hypertension.
To. Oho, ma'ana hanyoyin jinin ƙila sun takura?
Wato yauwa, sun takura.
Eh.
Sai zama tunda sun takura, to sai zama yanzu jinin da ke zagayawa ciki to yana zagaya da ƙarfi ne.
Eh.
To sannan kuma wannan shine ɓangare biyu na hypertension.
To. To.
Kuma zai iya zuwa kuma duka biyu ne. Ya zama akwai ɓangaren zuciya, sannan kuma akwai ɓangaren su hanyoyin jini.
Eh.
Ko kuma akwai ya zama akwai matsalar ita hanyoyin jinin ko kuma ya zama ita zuciyan ne.
Haka ne. Eh. Haka ne.
To wannan shine hanyar, wannan shine hawan jini a taƙaice.
Ko kuma shine hawan jini a taƙaice.
Wanda kuma shi hawan jinin yana da ana gane shi ne ta hanyar gudanarwar jini ɗin.
Aha. Aha.
Ko kuma ana iya gane shi ma ta hanyar ita zuciya ɗin.
To.
Misali in an fahimci cewa kamar misali wasu za ka ga suna samun matsalan kamar abin da ake cewa palpitation, wato faɗuwan gaba ko wani abu makamancin haka.
Haka. To.
So sai ka ga suna ta fama da wanda kuma asalin shi hawan jinin ne.
Eh. Eh.
Wanda dai shi hawan jini, wanda in muka ce misali za mu yi magana hawan jini, to wannan shine a hawan jini a taƙaice.
Haka.
Wato jinin ba ana cewa ya hau ba ko abun nan.
To. Eh.
Zai iya zama akwai yayi ana buga shi da ƙarfi ne daga cikin zuciya.
Eh. Ya yi aiki fiye da yadda ya kamata kenan.
Eh, sannan kuma akwai ma wani nau'i daban wanda zai zama kama akwai abin da ake ce ma fluid retention, ko kuma ya zama volume, blood volume ɗin ya ƙaru, wato shi jinin da kuma wanda ake buga sai ya zama ya ƙaru.
Eh. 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 To.
Wanda dalilin ƙaruwan shi ne ma zai sa ita zuciyan ta buga da ƙarfi. So wannan su ne kamar matakai ko kuma ɓangarori wanda za a iya samun hawan jini, kuma shi ne kamar ake dubawa sai a ce to akwai alamun hawan jini.
Eh. Eh. Jini.
Duk da kamar ƙarin bayani akan wannan shine ana samun kamar yadda kai misali lokacin da mutum ya yi gudu ko kuma mutum ya tsorata yakan samu wannan yanayi ɗin.
Haka ne. Mm. Eh. Eh. Haka ne, na ya buga wa zuciya.
Yauwa buka ya zama ƙila ma har ya riƙa jin wannan.
Mm.
To wannan ana iya ce mashi temporary hypertension ko kuma me yake da suna hawan jini na takaitaccen lokaci.
Mm.
Dalili kawai shine shi hypertension idan ana son a tabbatar da ita cuta wanda za a ce mata hypertension, to shine sai mutum ya ɗauki lokaci, wato shi wannan jinin yana nan yanda yake, wato a matsayin yana buga da ƙarfi ba tare da ya sauka ba.
Eh. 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 Haka ne.
So wannan shine zai zama ya zama cuta kuma ya zama mai illatarwa ga jiki.
To. Haka.
Amma misali lokacin da zai zama na ɗan gajeren lokaci ne,
Eh. Eh, kaman an yi gudu ɗin kamar yadda muka ambata.
yauwa ko an yi gudu ko an tsorata ko wani dalili ma misali wanda zai wuce, wanda in dalilin ya wuce to komi zai koma yanda yake lafiya lau.
Eh. Wanda zai wuce. Eh. Yanda yake.
To wannan za a iya kiran shi hypertension amma dai temporary hypertension wanda kuma bai da illa ga jiki sosai.
Eh. Mhm. Haka ne kuma bai da buƙatar magani.
Sai yauwa bai da buƙatar magani. Amma lokacin da ya kasance misali ya ɗauki dogon lokaci, misali kwanaki ko satuttuka ko watanni ko shekaru ma yana a jikin mutum a haka kuma, to wannan shine zai kawo mutum illa.
Eh. Mm. Mm. Haka ne.
Kuma a lokacin ne misali in likita ya duba zai ce eh wannan yana da hawan jini, wanda kuma a daidai wannan lokacin za a buƙaci
Mhm. Haka ne. Eh.
magani da kuma hanyoyin da za a magance shi hawan jini ɗin.
Haka ne. Haka ne. Ma'ana zai ɗau dogon lokaci zuciya tana wannan bugawa ɗin da sauri da sauri ko kuwa ya ake nufi da in ya ɗau dogon lokaci zai zama na haɗari?
Eh, wato ya zama idan an yi awon an auna mutum akan shi hawan jinin, tunda za a yi awon ne a gane.
Mm.
To lokacin da aka auna sai a ga cewa hawan jinin, bugun hawan jini ko bugun zuciyan ko kuma shi zagayawan jinin wato yana nan, wato matakin shi ya yi sama.
Eh. Mm. Eh.
To lokacin da matakin ya yi sama, to lokacin ya daɗe a haka misali ya ɗauki dogon lokaci, misali satuttuka, kwanaki, watanni, to sai a ce to mutum yana da hawan jini.
Haka ne. Eh. Eh.
So wannan shine saboda ya ɗauki dogon lokaci yana da wannan.
To. Eh, yana yi.
Amma misali kamar misali akwai abin da ake ce ma white coat hypertension wanda misali kamar yana alaƙa da tsoro.
Haka ne. Mm, mm. To.
Misali mutum ne an ce mashi za a mashi fiɗa ko za a mashi surgery, misali za a yi mashi aikin tiyata.
Eh. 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 Haka.
To kaga lokacin da ƙila lokacin zai iya tsorata, ƙila bai sani ba ko za a rayu ko za a mutu ko kuma za a warke ko ba za a warke ba ko za a dace ko ba za a dace ba.
Eh. Ba haka ne.
To sai ya zama ya tsorata. To sai ya zama a daidai wannan lokacin misali ma ko gashi asibiti ya zo.
Haka ne.
So amma in an auna hawan jini sai a ga ya hau sosai ko kuma ya yi sama.
Eh. Mm. Haka ne.
To sai ya zama amma kuma inda zai koma gida ko kuma a ce to ya je gobe ko ya dawo ko jibi ya dawo, sai ya zama yanzu
Eh. Yayi ƙasa.
ya yi ƙasa ko kuma yanzu ya daidaita ko kuma ma a ce ya je ya huta, shikenan sai ka ga ba wani alamun hawan jini. To kaga shi hawan jini ba wai a daidai lokacin da aka auna aka ga cewa jinin mutum ya hau ba shine ake cewa hawan jini, a'a sai ya ɗauki dogon lokaci a haka yauwa bai yi ƙasa ba, wanda kuma shine yake ba mutane illa kuma shine zai zama cuta kuma kamar wanda zai cutar da jiki sosai.
Haka ne. Eh. A haka bai yi ƙasa ba. Haka ne. Mm. Haka ne.
Wannan shine.
To masha Allah. To likita da kai bayanin cewa kamar in yayi gudu ko ya tsorata, buga zuciya za ta buga da sauri da sauri.
Mm. Na'am.
To in abin mu so mu san cewa masalan a sakan ɗaya sau nawa ya kamata a ce ta buga ko tana bugawa duk sakan ɗaya ne ita zuciya?
Mm. Eh, kamar misalin muna iya cewa tana bugawa fiye da kaman saurinta ya fi na sakan, bugun zuciya ya fi na sakan.
Aha.
Kamar misali ko alal misali akwai abin da ake ce ma heart rate, misali ya bugun zuciya yake.
To. Eh. Eh.
Shi ma ana gwada shi misali in mutum ya je asibiti. Abin da ake so shine buga kamar daga kashi kamar sau 60 zuwa 80
A minti ɗaya.
a minti ɗaya. Duk da misali kaga muna da sakan 60 a minti, a duk minti ɗaya.
To. Eh.
To lokacin da zuciya ta buga sau 60 to ya yi kaga duk sakan ɗaya bugun zuciya ɗaya.
Eh. Eh. Eh.
So kuma zai iya zama misali ya zama ya kai sau 70 shi ma duk lafiya lau.
Mm.
Zai iya kai ma sau 80 duk lafiya lau.
Eh.
Amma lokacin da ya wuce 80 misali ya zama ya zai buga sau 100 Ko kuma sau 90 ko wani abu makamancin haka, ko sau 120 ma misali, tunda zai iya yi, sai zama zuciya za ta buga cikin minti ɗaya sau 120.
Eh. A minti ɗaya.
Kaga duk sakan ɗaya za ta buga sau biyu.
Subhanallah.
Zuciya za ta buga sau biyu kenan. So kaga zai zama kamar wannan ya wuce ƙima, kuma ƙila akwai matsalan da ta faru hakan ke faruwa.
Eh. Eh, gaskiya ne. Haka ne. Eh.
So wannan shine kaman mataki kaman
Ah. Yadda ya kamata ya kasance da kuma yadda bai kamata ya kasance ba.
yauwa yanda ya kamata ta kasance. Yauwa, eh, da akwai irin waɗannan abubuwan wanda kuma kafin a tabbatar da shi hawan jinin ma duk sai an bi waɗannan matakan an lura da su, sannan a tabbatar a ce mutum yana da shi ma ko baya da shi.
Haka ne. Haka ne. Eh. Gaskiya ne.
Na'am.
To, likita, ya zamu fahimci wannan shi hawan jini ɗin, misali wane alamomi ke gare shi wanda za a ce lallai wannan hawan jini ne?
To kaji inda ake yin ta ko kuma inda shi hawan jini ya sha bamban da sauran cututtuka.
To. Subhanallah, eh.
Mafi yawanci hawan jini, na'am, ba za a ce bai da alama ko ɗaya ba.
Na'am.
Amma a mafi yawan lokuta shine hawan jini baya da alama.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata. Mafi yawan lokuta mutum zai iya yin shekara 2 yana da hawan jini amma bai sani ba in ba ya je asibiti an gwada ba.
Haka ne.
Na'am, mutum zai iya jin ciwon kai. Misali in muka ɗauki ɗan ciwon kai haka wanda ƙila in mutum ya yi bacci ko wani abu sai ciwon kan ya tafi.
Eh.
Kaga ciwon kai zai wahala mutum ya ɗauka hawan jini ne ko wani abu makamancin haka.
Haka.
Mai zazzaɓi ma zai iya yin ciwon kai.
Haka ne.
To yana da alamomin da wani lokaci mutane ba su cika kula da su ba ko kuma ba su ɗauka su ba ne.
Eh. To.
Ko kuma 'yan juwa haka ko 'yan hajijiya ko wani abu haka wanda bai taka kara ya karya ba.
To. Eh. Eh.
To sai ya zama amma ƙila yana alaƙa da hawan jini ne. Kuma wani abu guda shine wannan abun ba lallai ma ya zama hawan jinin ba ne.
Aha. Eh.
To saboda haka nan alamomin shi gaskiya ba su cika bayyana ba.
To. Bada haka ne.
A ce da ka ji wannan to lallai ka hanzarta ka je asibiti, ƙila akwai yiwuwan kana da hawan jini.
Eh. Haka ne.
To shi ya sa ma ake ba da shawarar cewa duk lokacin da kaman misali daga masu shekara 18 ma misali har zuwa shekara 60 ko irin wannan, to ya zama aƙalla duk lokaci bayan lokaci.
Eh. Eh. Mm.
To in ma wannan ne suna iya zuwa kaɗai don a gwada masu, a gwada ma mutum hawan jinin shi saboda gudun ya faɗa ya zama yana da hawan jinin ya ɗauki dogon lokaci ba tare da ya nuna a jikin shi ba.
Mhm. Eh. Haka ne, kuma sai masa illa ba tare da an gano ba, an ɗau mataki ba.
Yauwa, sai masa illa. Na'am, na'am, eh. So amma kuma duk da haka nan misali kaman zai yiwu ya zama yana da mutum yana da ya samu wasu daga cikin alamomi kamar yadda na ce ciwon kai da wasu 'yan hajijiya da ɗan gajiya haka, kasala da ire-iren waɗannan dai.
Mm. To. Eh. Eh. Wanda su kuma ba kawai ga hawan jini suka taƙaita ba, ƙila wani abu daban na iya kawo su.
Yauwa, ba hawan jini suka taƙaita ba. Yau wani abu daban na iya kawo su.
Mm.
Sannan kuma ƙila da faɗuwar gaba haka mutum ya ɗan ji gaban shi na bugawa, ya ji wani lokaci misali kuma sai ji ba tsorata yayi ba, ba kome ba, haka nan yana zaune ko kuma yana tafiya ko yana wasu ayyuka haka na yau da gobe sai ji kamar irin wannan, ko kuma yawan jin dayi ko wasu abubuwa dai haka.
To. Haka. Haka. Eh. To, eh.
To irin wannan zai iya kasancewa yana da alaƙa da hawan jini. To amma dai abin da mafi yafi muhimmanci shine a je a gwada shi hawan jini ɗin, in akwai za a gani, in kuma babu ma za a gani.
Haka ne. To. Haka ne.
Kuma shi zai taimaka ya zama an warware duk wata matsala da kuma abun nan. Shi ya sa ma dai yana ɗaya daga cikin abun da ake diba ya zama lokaci bayan lokaci saboda a kiyaye shi hawan jini ɗin.
Haka. To. Eh. Haka ne. To me ke haddasa shi wannan hawan jini ɗin?
Na'am, to in muka ɗauki abin da ke haddasa hawan jini, bari mu ɗauki nau'in shi to.
Eh. To.
Muna da nau'i hawan jini kamar mu ce kala biyu. Akwai abin da ake ce ma primary ko essential hypertension da kuma secondary or non-essential hypertension.
To. Na'am. To.
Wato primary hypertension shine hypertension wanda bai da wata, ba abin da ya haddasa shi misali.
Aha.
Misali ba wani abin da za a ce ya haddasa
Eh. Shi wannan hawan jini.
shi hawan jini ɗin.
Eh.
Kawai dai mutum ya wayi gari ne ya ga yana da hawan jini.
Aha.
Sai kuma akwai secondary ko kuma non-essential, shine wato akwai wasu cututtuka. Misali wasu cututtuka suna iya kawo hawan jini.
Na'am.
Alal misali in muka ɗauki Ciwon ƙwada,
To. Eh.
ciwon sukari, wasu cututtuka za ka ga masu suna misali saboda mutum yana da wannan cuta ɗin sai kuma hawan jini ya bayyana.
To. Sai hawan jini ya bayyana.
Alal misali, kaman ina ga na taɓa yin magana kan mata masu juna biyu, wani lokaci suna samun abin da ake ce ma hypertension ko kuma gestational hypertension.
Aha. Eh, a baya ba. Eh. To haka.
Wato lokacin da suke da juna biyun sai zama sun samu hawan jini, ƙila kuma bayan nan hawan jinin sai ya sauka.
Eh.
Duk da akwai wata illa wanda shi kuma ba wannan ba ne, wanda ana ce mashi eclampsia, ko wanda shi kuma yana da shi ma hawan jinin ne, amma dai yana da haɗari sosai ga su mata masu juna biyu.
Haka ne. Eh. Eh. To. Juna biyu, eh.
So amma dai wani lokaci sukan samu wannan, sai ya zama jinin ya ɗan hau kaɗan ƙila, ko kuma suna iya shan magani wanda kuma ba abun nan ba, musamman ma in shekarunsu sun tafi sosai.
Eh. To.
Misali ta yi shekara 40 ko wani abu makamancin haka ko 30 da wani abu.
Eh.
To nan da nan sai ka ga in ta ɗauki juna biyu to ana iya samun hawan jini tare da ita. Haka nan su ma masu wasu cututtuka, misali kamar yadda na kawo cutan sukari da kuma cutan ƙwada, suna iya samun hawan jini ɗin.
Haka ne. Eh.
So kaga wannan hawan jinin ya zo ne a dalilin wasu cututtuka da suke da shi, wato shine secondary hypertension.
To. Eh. Da ake ɗauke da su, eh. To.
Wato a dalilin cewa suna da wata cuta, yanzu kuma sai wannan cutar sai ta taimaka ko kuma ta haddasa musu ita ciwon hawan jini ɗin, wato a mataki na biyu. To shi kuma essential, shi kuma na farkon, kamar yadda na ce primary hypertension, shi kuma babu wani cuta, mutum lafiya lau, ba ya da wani hawan jini, sai ka ga kai ba ya da wata cuta, sai ka ga hawan jini ya kama shi.
Haka ne. Eh. Eh. Wacce cuta, eh.
Duk da shi wannan za ka ga mafiya shi wannan na farkon akan iya alaƙanta shi da kamar abin da ake ce ma predisposing factors.
Haka ne. Eh. To a Hausa ya za a ce masa?
Predisposing factors wato wasu abubuwan da za su iya jaza wannan.
Eh. Su jaza shi hawan jini ɗin kenan.
Yauwa, su jaza su haddasa shi hawan jinin. Ba suna haddasa shi kai tsaye ba, amma za su iya
Haka ne. Eh. Zama dalilin da zai samu.
dalilin da zai haddasa shi.
Haka ne.
Misali in za mu yi magana kan su predisposing factors ɗin, shine za mu iya ɗaukan misali race, wato al'ummu.
Eh. Eh. Haka ne.
Misali bincike ya nuna cewa baƙaƙen mutane sun fi samun hawan jini fiye da farare.
Eh. Eh. To, ah, ikon Allah.
Mutanenmu na Afirka da sauransu sun fi samun cututtukan hawan jini fiye da farare.
Eh, eh. Eh.
Wanda kuma dai ƙila to dalili akwai misali zace-zace da za a yi, misali abin da za a ce wa hypothesis ko kuma wanda abin da bincike bai tabbatar ba.
To da wane dalili kenan? To.
Kamar misali in muka ɗauki yanayin weather ɗinmu, wato yanayi na
Eh. Eh.
yanayin weather, yanayin muhallinmu, kamar misali na zafi da sanyi da sauransu irin wannan, to za a iya samun wannan.
Eh. Eh. Na'am.
Haka nan in muka kalli yanayin abinci, shi ma zai iya sa yana da tasiri akan wannan.
Haka ne. Eh. Haka ne.
To sannan kuma ƙila in muka ɗauki wasu abubuwa na yanzu, shine kamar ƙila abinci, kamar abinci na zamani haka.
Eh. To. Na gwangwani ƙila.
Duk kaman su waɗancan mutanen ma ƙila sun fi mu cin irin wannan. Amma dai ƙila in muka ɗauki kamar matakan lafiya, inganta lafiya da ilimi da sauransu, sai zama ƙila baƙaƙen mutane ko kuma mutanen da ke Afirka sun fi samun irin waɗannan cututtuka ɗin.
Eh. Eh.
Da kuma abin da za a ce genetic factor, wato abubuwan da suka ƙunshi ƙwayoyin halitta, wanda shi kuma har yanzu dai ba za a iya cewa ga takamaiman dalili ba.
Haka ne. Eh. To.
So amma dai bincike ya nuna cewa, ko kuma misali ƙididdiga in muka ɗauke shi a wannan mahanga ɗin, baƙaƙen mutane ko kuma mutanen Afirka sun fi samun.
Eh. Eh. Na. Sabida wannan dalili da aka bayar.
Yauwa.
To.
Su dalilan ne amma ba an tabbatar ba ne.
Eh.
Ana zaton cewa su ne.
Kuma ba tunanin sakaci ne yake kawo haka.
To sakacin ma zai iya zama wasu daga cikin dalili. Misali za ka ga fararen mutane ko kuma sun fi kula da harkar lafiyarsu.
Haka ne. Abin da ya shafi lafiya, eh.
Shi kuma mutanenmu na Afirka sai ka ga su ba wannan ne ya dame su ba. Kawai ƙila in dai mutum zai ci ya ƙoshi shi kenan, ba
Hmm. Subhanallah.
lallai sai ya je asibiti ba. Ƙila har ma wani ya ce in ma ka ce wani ya je asibiti, sai ya ce to shi lafiyar shi lau, kada ma a je asibitin a gano mashi abin da bai sani ba.
Subhan. Abin da baya son ji.
So kaga wannan ba taimakon kanshi yayi ba.
Gaskiya ne.
So zai iya zama akwai irin waɗannan. To sannan kuma akwai abu na gaba, shine kamar shekaru.
Haka ne. To.
Misali mafi yawan wanda suka manyanta, Wanda suka ba shekara 40 baya, so akwai yiwuwan su samu hawan jini ɗin.
Eh. Eh.
Misali, za ka ga mafi yawan hawan jini baya kama, musamman shi primary hypertension.
Eh. Kan. Eh.
Ba zan ce bai kama ba, amma zai yi wahala ya kama mutane masu ƙananan shekaru. Misali daga shekara ko shekara 'yan sha wani abu ko kuma zuwa 20 da wani abu. Amma mafi yawan mutanen da suka ba shekara 35 baya ko suka ba shekara 40 baya, za ka ga an fi samun hypertension ko kuma ciwon hawan jini a tattare da su.
Eh. Eh. To.
To wannan kuma ya danganci abubuwan da suke da yau da kullum da kuma yanayin jiki yauwa da kuma yau da gobe da za a iya kiran shi.
Yau da gobe ƙila da suka gani, eh.
To yana da alaƙa da wannan.
Haka.
Hakanan kuma misali rashin mutanen da ba sa motsa jiki.
Aha. To.
To su ma sai ka ga ana samun
Eh. Hawan jini ɗin a tattare da su.
yauwa a tattare da su. Alal misali, masu motsa jiki za ka ga yana taimakawa ko da misali mutum yana hawan jini, yana da hawan jini, cikin abin da za a ce kula da shi shine motsa jiki.
Mhm. Eh. To.
To za ka ga wasu ba motsa jiki ya dame su ba, musamman ma yanzu da rayuwa kamar ta inganta, ƙila wani daga mota zuwa daga gida zuwa mota zuwa wurin aiki zuwa kaza, ba a ba wani tattaki, wanki za a sa injin wanki, kome sai ka ga ana ƙoƙarin a maida rayuwan ya zama an yi ta cikin sauƙi.
Eh. Eh. Ba wani tattaki da ake. Gaskiya ne, dama ɗan adam akwai son hutu kuma.
To irin wannan yana da amfani, ba za mu ce yana da amfani ba, amma dai zai iya zama yana da illa.
Haka ne.
Alal misali, bari in ba da misali, yanzu za ka ga mutum ya kwanta bai lafiya.
Eh.
Amma wani lokaci sai ka ga ya warke amma bai san ya warke ba. Saboda ƙila yana kwance, jikin ya mutu, bai jin daɗin jikin shi.
Eh.
Amma sai ya ce bari ya fita waje ƙila ya sha iska, ko kuma ya ce a ɗan fidda shi waje ya sha iska haka da sauransu.
Haka ne. Haka ne.
So wani lokaci da ya fita waje ya zauna ko ya ɗan taka ya zauna can, sai ka ga kuma nan da nan ya miƙe ya fara tafiya, shikenan ya samu sauƙi.
Eh. Lafiya ta samu. Eh.
Dalili da mai dama can ya warke ai.
Bai san ya warke.
Bai san ya warke ba, amma saboda jikin shi ya riga ya kwanta ko kuma ya daɗe a zaune da sauransu.
Eh.
So wannan kasalan da wannan mutuwan jikin suna nan tattare da shi, baya barin shi ya ji cewa ya warke.
Eh. Suna nan tattare da jiki. Aha. Amma da zai ɗan motsa ɗan yi wani tattaki kaɗan haka.
Amma da zai motsa ya tattaki ko kuma ya ɗan fita ko da daga ɗaki ne ma, ya fita ya je waje ya zauna ko ya ɗan je can ya ɗan zagaya haka, nan da nan sai ka ga ya samu sauƙi.
Eh. Haka ne.
To saboda haka nan shi motsa jiki yana da gayan muhimmanci wajen kiyaye hawan jini ma misali.
Mm. Yaƙi da. Eh. Haka ne.
To sannan kuma hawan jini zai iya kama irin waɗannan mutanen. Sannan kuma ba sa motsa jiki.
To, wayanda basa motsa jiki. Haka ne.
Sannan kuma in muka ɗauki iyalai, kamar misali yana bin iyali, wato yana bin gado haka, ana iya gada, yana da alaƙa da gado, gadar da shi.
Eh. To. Gadar da shi ke. Aha.
Misali za ka ga waɗanda kakanninsu ko kuma iyayensu ko wani abu suna da hawan jini, to za ka ga ana iya samun cikin 'ya'yan da za su haifa ko jikoki sai zama wasu suna da shi.
Eh. Eh. 'Ya'yansu ko jikokin. Ikon Allah.
So shi ma wannan kamar yadda na ce ɗazu na wajen baƙaƙen mutane akwai yiwuwar a ce akwai ƙwayoyin halitta wanda suke da alaƙa da wannan, wanda kuma tabbatar da ko kuma misali a ce menene ke haifar da wannan kai tsaye, ƙila wannan sai an yi bincike sosai sannan a gano shi.
Eh. Eh. Haka ne. Mm, mm. Oh.
Amma abin da kamar ƙididdiga ta nuna shine cewa mafi yawan iyayen da ko kuma kakanni idan aka samu hawan jini a gare su, to zai yiwu 'ya'yansu ya zama su ma sun samu.
Eh. Eh. Aha.
'Ya'yan su ma zai yiwu ya zama wasu sun samu, wasu ba su samu ba, ko kuma ɗaya ya samu ko biyu su samu.
Wasu ba su samu ba. To. A cikin 'ya'ya.
So sannan kuma za ka ga kamar yadda na ce wannan kuma yana iya alaƙa da yanayin rayuwar su iyalan.
Mm. Haka ne.
Misalin za ka ga cikin 'ya'ya wasu suna motsa jiki, wasu ba sa yi, wasu suna da ƙiba, wasu ba su da shi da sauransu.
Eh.
To sai ka ga ƙila wasu daga ciki zai iya kama wasu, wasu kuma bai kama su ba.
Eh. Wasu kuma bai kama su.
Wanda kuma babu shi kamar ba irin na sikila ba ne da muka yi magana cewa ga yanda za a gaje shi misali da sauransu.
Haka ne. Sikila ba ne. Eh.
So shi bai da wannan, kawai dai za ka ga sai tunda shi na sikila tun ana yara ne.
A shi babu wannan. To.
Shi kuma wannan za ka ga mafi yawa sai sun manyanta za a iya ganin wannan matsalolin.
Eh. Ake gane. Haka ne. To.
To likita, lokaci ya mana halin sa ne.
To insha Allah.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Muna fata a zama na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya.
To insha Allah.
To masu kallon mu, saboda yanayin lokaci, iya abin da za mu iya kawowa kenan. A madadin da gabatar Abdullah Adam da kuma shi babban bakon, muna muku fatan alkhairi, wato Dr. Abdulrashid Shehu. Muna fata za a tare mu a shiri na gaba don ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.